Allah shi taimake mu, Allah shi ƙara mana nasara. Allah rama, muna da saƙo yau.
To, alhamdulillah.
Saƙon da gare mu shine, wato akwai littattafai, alarama, da na san ba za a manta ba tun shekarun baya, tun zamanin kaset, waɗanda muka karanta, irin su As-Sunnatu Qabla Tadwini, irin su Usulul Hadis, irin su Tarihu Tashri'il Islami.
Ƙwarai kuwa.
To tunda abu ne shekarun da yawa, wajen shekaru 25 tun zamanin kaset ɗin zare, to lokaci yayi da za mu dawo da waɗannan littattafai yanzu.
Annabi. Gaskiya ne.
Saboda a can ne aka yi maganganu akan hadisan nan, inda zaka gane hadisan nan kaf kwama cala ne. To shi yasa yau muke so mu dan fara shiga cikin Muslim, mu dan saki wani sako. Na farko, idan za ka bi waɗannan hadisan, wato shi kanshi annabin, abin da aka faɗa a hadisin cewa annabin ya yi doka cewa kada wani ya sake ya rubuta hadisi. Wannan kuma yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 3004. Duk wanda yake da Sahihu Muslim, da Allah ya ɗauko shi, aljuzu'u thani, wato juz'i na biyu, ya diba daidai kan hadisi na 3004 daidai. Ya ce an Abi Sa'idin al-Khudri anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ce la taktubu anni, kar ku rubuta min wani abu. Wa man kataba anni ghayra alqur'ani, duk wanda ya rubuta wani abu daga wurina, ya ce daga wurina ya samo shi, ghayra alqur'ani, in dai ba qur'ani ba ne, ya ce falyamho, ya shahi wannan abun.
In ji annabi.
In ji annabi, haka aka faɗa a cikin Muslim. Wannan kuma su aka ce ai hadisan da suka fi inganci Bukhari da Muslim da wannan Sahihu Sitta ko. To daga cikin Sahihu Muslim ne. Ai shi yasa kaga wasu yanzu suna fito suna cewa wannan abun zato ne.
Ƙwarai kuwa.
Saboda yanzu in dai kowane hadisi wajibi ka yadda da shi, to wannan hadisi shi ma ka yadda da shi. Shi kuma yadda da wannan hadisin, in dai za ka yi imani da shi, to shi kuma rusa duk wani hadisi ne.
Gaskiya ne.
Saboda shi hadisin hanawa ya yi hadisi, duk da shi ɗin kan shi hadisi ne, to sai ya zo ya hana ai kowane hadisi. Alrama, shi ɗin hadisi ne, amma kuma ya hana ai kowane hadisi, har shi kan shi ya hana kan shi.
To.
Kaka sara kaka. Ga yawa a cikin Muslim. Don Allah, abin da nake roƙonku, idan muka yi karatu, ba zagi za ku yi ko bakan magana ko wulakanci da sauransu, duk da wannan abun bai ban haushi, bai bata mare, amma ni abin da nake magana saboda mabiyanku ko zud da girman ku, saboda cikin ku kuna jagoranci akwai masu hankali, akwai wanda idan mu muka yi karatu sai kuka yi to kuka yi zagi, to wasu suna da hankali da natsuwa sai su ce a'a, alga ta mala, ai ba zagi ya kamata ku yi ba, kamata ya ku kawo mashi hujja mana.
Ƙwarai kuwa.
To irin waɗannan masu hankalin da kuke jagoranta su nike so ku kame girman ku, ku bar yin zagi ko bakan magana ko wulakanci. Ya kamata idan muka yi abu na ilimi, to sai ku zo ku sa ilimi in zai iya warwaruwa ko warware shi.
Gaskiya ne.
Yanzu wannan hadisin da kun tabbata ba ni na rubuta shi ba, cikin Muslim yake, kuma nan na gan shi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma wannan hadisin kun tabbatar da cewa yadda kowa duniya ya gan shi rubuce, haka ni ma na gan shi rubuce. To shi kuma kun ga hadisin nan kware ma duk wani hadisi baya yayi.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu yau da ni na rubuta shi, sai a ce to ai kaji irin ta son rai ne. To nan cikin littafin ko yake, duk wanda ke da Muslim duniya to yana da wannan hadisin a cikin gidan shi. Hadisi dubu na 3004 daidai, alaramma.
3004.
3004. Ko baka riƙe kowane hadisi, wannan riƙe shi.
Ƙwarai kuwa, gaskiya ne.
Tunda kai alaramma ne, Qur'ani kake riƙe, to wannan lamba hadisin riƙe ta.
Nan bai bata da wuya.
Hadisi 3004, an Abi Sa'idin al-Khudri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la taktubu anni wa man kataba anni ghayra al-Qur'ani falyamhu. Aka ce annabi ya ce la taktubu anni, kakku rubuta wani abu ku ce daga wuri na yake. Wa man kataba anni ghayra al-Qur'ani, duk wanda ya rubuta wani abu ba Qur'ani ba kuma ya ce daga gare ni yake, ya ce falyamhu, ya shahe shi. Kenan yanzu da an ga hadisi yanzu zunubi ne.
Ƙwarai kuwa. Haka yake.
Tunda annabi ya ba da umarni, umarnin bin umarnin annabi ko wajibi ne. Falyahdhar allazina yukhalifuna an amrihi ko.
Ƙwarai kuwa.
Duk wanda ya saba mu umarnin annabi yayi zunubi. To annabi ya ce duk wanda ya sake rubuta wani hadisi ya ce daga wuri na yake, falyamhu, ya shahe shi.
A cikin hadisin ku.
A cikin hadisi kuma. Kaka sara kaka. Mu ƙara leƙawa cikin Muslim ɗin, alaramma.
Haka yake.
Wani abu da ya faru shi kuma a cikin Muslim, hadisi na 1637, nan kuma an ce lokacin da jinya ajali ta kama annabi. An Ibn Abbas qal Lamma hudira Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa fil bait rijalun fihim Umar bin al-Khattab. Wato lokacin da jinya ta kama Annabi Muhammad, mutane suka zo suka tadda shi a cikin halin rashin lafiya, a ciki akwai Umar bin al-Khattab. Faqala Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, halumma aktub lakum kitaban la tadilluna ba'dahu. Sai Annabi ya ce, ku zo, ina so ku kawo mani takarda, zan yi maku rubutu, in rubuta maku wani littafi. In na rubuta maku wani rubutu, to ko bayan rayuwata ba za ku ɓace ba. Ku kawo abin rubutu in maku rubutu. Faƙala Umar, sai Umar ya ce, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam galaba alaihi alwaja'u. Suka ce a'a. Sai Umar ya ce wai rishin lafiya ce ta rinjaye Annabi Muhammad, ciwo ne ya mashi tsanani. Saboda haka wa inda kumul qur'anu, kuna da qur'ani a wurin ku, ya za ya ce kuma zai rubuta muku wani abu? Sai Umar ya ce hasbuna kitabullahi, mu littafin Allah ya ishe mu.
Ya musa ma Annabi.
Ya musa ma Annabi. Aka ce sai aka hana a yi rubutun, ya ce ba wani abu da za a rubuta, mu daga Qur'ani. Ya ce to ba abin da za mu bari mu ya rubuta mana. Kwama cala.
Kwama cala ba karama ba.
Magana kwama calar da ke ciki, na farko, shin wurin waye ga Qur'anin nan? Ba wurin Annabi Muhammad aka gan shi ba?
Abubakar din ba.
Ke shi Umar ɗin da Kenan inda wannan magana gaske ne, ya za a yi Annabi ya ce a yi kaza, a samu wani sahabi ya musa ma Annabi?
Umar. Bai yiwa.
Eh?
Ko alama.
Harka ce wata shiri kawai. Kuma sannan yanzu in ka ce duk wanda ya ce Qur'ani kaɗai za a aiki da shi, ka a rubuta hadisi, ka a sake a rubuta wani hadisi, na farko da Annabi kake farko in ka kafirta, saboda shi ya ce duk wanda ya rubuta ma a batta ma an samu wani yayi ganganci ya rubuta, to umarni ne Annabi ya bada, ya ce fal yamhu, ya shahe wannan abun.
Ƙwarai ko.
Kai, za mu maido waɗannan littattafan da muka karanta baya, wanda ya ruwaito hadisi har ɗaure shi ake a cikin sahabbai, bulala ake sa a zane mutum aka ji labarin zai hadisi. Za mu dawo da wannan littattafan.
Ƙwarai ko.
In kana da su ma kai ƙoƙari maza ka kakkaɓe masu ƙura. Tarihu tashri'il islami da as-sunnatu qabla tadwini da usulul hadis suna na a laburare. Malam Abdullahi, kana ji na, ka ji su, ka kakkaɓe masu ƙura, ka hiddo masu.
Gaskiya ne.
Lokacin su yayi. Saboda haka alaramma, ina ganin za mu gangara wurin masu